An gudanar da addu'o'i na musamman a mahaifar Papa Roma Francis da ke ƙasar Argentina. An kashe sojojin Nijar 12 a yankin Tillaberi da ke yammacin ƙasar. Ma'aikatan bankin Eco da hukumomin Mali suka tsare sun shaƙi iskar 'yanci. An halaka sojojin jamhuriyar Nijar 12 a shiyar yammacin Sahel da ke kan iyakar Mali da Burkina Faso. Hukumomin sojan ƙasar sun ce sojojin sun game da ajalinsu ne a wani ƙauye da ke yammacin Tillaberi da ke kasancewa tungar masu iƙirarin jihadi da kuma 'yan tawayen Abzinawa masu ɗauke da makamai har ma da 'yan ƙungiyar IS da kuma Al-Qaida. Sanarwar gwamnatin Nijar ɗin ta ce wasu 'yan bindiga ne suka kaddamar da farmaki kan barikin sojojin da ke da nisan mil 6 daga ƙauyen Sakwaira akan wato a can jihar ta Tillaberi. Rikicin yankin Sahel da ya samo asali daga ƙasar Mali a shekara ta 2012, wanda kuma ya faɗaɗa har zuwa ƙasashen Burkina Faso, Nijar da Benin, ya halaka daban dabatar mutane kama daga sojoji har zuwa fararen hula. Rahotanni daga birnin Bamako na ƙasar Mali na cewa wasu ma'aikatan banki biyu da hukumomin ƙasar suka tsare sun shaƙi iskar 'yanci biyo bayan yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago na bankuna da gidajen mai suka shiga kan buƙatar sakin ma'aikatan. Hukumomin ƙasar sun zargi ma'aikatan bankin Eco Birom Diop da Alasan Tuware da zargin aikata ba daidai ba a wata badakalar ba da lamunin gudanar da aikin wani kamfanin makamashi. Mataimakin shugaban gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar ta Mali, Dirisa Doumbouya, ya jinjina wa firaministan ƙasar wajen shiga tsakani wanda ya kai ga kuɓutar da ma'aikatan bankin da suka shafa kwanaki a gidan kaso. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Daban dabatar mutane ne suka gudanar da addu'o'i da kuma alhini a mahaifar marigayi shugaban ɗariƙar Roman Katolika na duniya Papa Roma Francis a Buenos Aires da ke ƙasar Argentina. An dai sanya katon majigin Papa Roma Francis a tsakiyar birnin da aka haife shi ta Buenos Aires a 1936. Jorge Mario Bergoglio, wanda ya sauya suna zuwa Francis bayan zama Papa Roma, ya sadaukar da rayuwarsa wajen nuna tausayi da jin kai ga talaka da kuma tabbatar da cewa an zauna lafiya a ban ƙasa ba tare da zubar da jini ba. Shugaban ƙasar Argentina Javier Milei shi ne jagoranci tawagar mahaifar Papa Roma zuwa fadar Vatican domin shaida jana'izar jagoran addinin. Shugabannin ƙasashe da gwamnatoci ne suka halarci jana'izar Papa Roma Francis a fadar Vatican. Abdurrahman Hassan na ɗauke da rahoto kan yadda aka gudanar da jana'izar ta Papa Roma a Vatican.
An dai ƙaddamar da jana'izar ta Papa Roma Francis ne, wanda ya mutu a ranar Litinin da ciwon bugun zuciya a dandalin St. Peter, inda mutane kusan 200,000 suka yi dandazo a wurin addu'o'in. Cardinal Batista Giovanni shi ne ya gabatar da jawabi na tunawa da Papa Roman Francis.
Misericordiae tue, Pater Clementissime.
Ya ce karamcinsa da gargaɗinsa na goyon bayan 'yan gudun hijira da kuma mutanen da suka rasa muhallansu baya da iyaka. Ya ce ina tunawa da balaguran farko na Papa Roman zuwa tsibirin Lampedusa na Italiya, wanda galibi shine tashar jiragen ruwa na farko ga bakin haure da ke tsallaka tekun Baharum. Ya ce gashi a yau ya koma ga mahaliccinsa.
Quem Petri successore constitui.
Bayan an kammala addu'o'in, an ɗauki gawar Papa Roma daga fadar Vatican cikin babban mota ta ɗaukar gawa, inda motoci suka yi jeron gwano har zuwa cocin Basilica ta St. Mary, wanda akan titin zuwa cocin mutane kusan 400,000 suka ja layi suna yin taɓi na yamban kwana a lokacin wucewar gawar Papa Roma. Shugabannin ƙasashen duniya da sarakuna kusan guda 50 ne suka halarci jana'izar, waɗanda suka hada da Rima William da sarakunan Spain da Belgium da Rima Albert na Monaco da matarsa Charlene Da shugaban Amurka Donald Trump da Zelensky na Ukraine da kuma babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, wanda ke ƙarƙashin sammacin kama shi daga kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC, ya wakilta ministan sana al'adu Olga Lyubimova. A yanzu bayan kammala wannan jana'iza ta Papa Roma, hankali ya karkata kan manyan limaman coci, wato kardinal guda 135 waɗanda ba su kai shekaru 80 ba, waɗanda aka kira zuwa babban taro domin zaɓen wanda zai gaji Papa Roma Francis a makonni masu zuwa, wanda za a yi taron a asirce a cikin majami'ar Sistine Chapel.
Rahoton Abdulrahman Hassan kenan kan jana'izar ban girma da aka yi wa jagoran ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Francis. Yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen.
DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Latifa Mustapha Ja'afar ke ta barkamu da wannan lokaci, kuma sannu mu da sake kasanta tare da ku a wani sabon shiri na ra'ayin malamai. Shiri ne da muka saba gabatar muku a dukkan ranakun ƙarshen mako da kuma yake tattauna kan muhimman batutuwa da suka shafi rayuwar al'umma. A wannan makon za mu tattauna ne kan halin matsalar tsaro da tarayyar Najeriya ke ciki. Tarayyar Najeriya dai ta jima a cikin wannan matsala, yau da kaji ɓullar waccan ƙungiya, gobe kaji ɓullar waccan, kuma har kawo yanzu babu wata ƙungiya da za a iya cewa an iya murƙushe ta 100%. To shine batun da za mu tattauna tare da wato bakinmu a wannan mako. A zauren muna tare da Hajiya Hafsat Abubakar Garba Sa'id, marubuciya kana uwa a tarayyar Najeriya. Muna kuma tare da Farfesa Muntaka Muhammad Usman, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, masani kan tattalin arziki. Akwai kuma masani kan tsaro, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, shi ma daga tarayyar Najeriya. Dr. Yahuza Ahmad Getso, idan zan fara da kai. A Najeriya a kwanakin baya-bayan nan ana ta samun ɓullar sababbin ƙungiyoyi baya ga Boko Haram dama da muke da ita, da kuma wato wanda yanzu ba a jima ba suka bayyana, Lakurawa. Yanzu kuma a makonni biyun da ko zuwa uku da suka wuce an samu wasu. Shin me yake janyo irin wannan matsalar cewa kullun sabuwar ƙungiyar ta'addanci ake samu a Najeriya, kuma musamman a yankin arewaci, ba kuma tare da an magance wata ƙungiya da wato ake ganin ta'addabi al'umma ba?
Dalili na farko, tasirin da cin hanci da karɓar rashawa da ciki da handama da babakere yake da shi wajen gudanarwa al'amuran da ya shafi sa mafita akan abin da ya shafi al'amuran tsaro. Na biyu, na faɗa shekaran jiya, na faɗa jiya, yau ma shi zan maimaita, cewar waɗanda suke aikata waɗannan laifukan sanannun mutane ne, ba ɓoyayyu ba ne. Amma tasirin son zuciya da waɗansu dalilai waɗanda suke na wato rashin a tsare amanar ƙasa shine yasa aka kasa zuwa da suke, kuma aka basu suna cin karensu babu babbaka.
Ban fahimce ka ba, sanannu ne a zahiri ko a'a kana nufin an san tungarsu, an san maɓoyarsu, an san inda za a je a same su?
Ai kamar yadda na sha faɗa, za a iya tantance su ta hanyar mazaɓa a akwatin zaɓe, mazaɓa, ƙaramar hukuma, mazaɓar ɗan majalisar jiha, mazaɓar ɗan majalisar tarayya da kuma ɗan majalisar dattawa da kuma yankin jiha. Wato abin da nake nufi, za a iya profiling nasu, za a iya ƙididdige su da tantance su da sunansu da sunan iyayensu da inda suke zaune da waɗanda suke mu'amala da su da inda suke kwana. Duk za a iya yin wannan ta hanyar amfani da dabaru na ƙididdiga guda huɗu.
To amma akan ce
Dabara ta farko ta geography, dabara ta biyu ta mu masana tsaro masu binciken kwakwalwar da muke shiga dazukan. Dabara ta uku, amfani da masu unguwanni da dagatai. Dabara ta huɗu, amfani da shugabannin hukumomin tsaro waɗanda suke aiki a ƙananan hukumomin. Mun duk ƙananan, duk inda ake aikata waɗannan laifukan, jami'an tsaro da suke aiki a wannan gurin sun san masu aikata laifin, sun san suwaye, sun san inda suke.
To amma akan ce yawancin su baki ne, kamar ga misali Lakurawa an ce suna shigowa ne daga Mali, ko 'yan Boko Haram ma akan ce abubuwan da suka taimaka akwai mayaka da suka rinka shigowa daga Libya bayan kifar da gwamnatin marigayi Muammar Gaddafi. Ta ya za a gane su idan baki ne? Ta ya masu unguwanni za su fahimce su?
Da yake dama na lissafa abubuwa guda biyu a cikin guda huɗu da na ce zan lissafa. Na uku shine rashin amfani da dabarun tattara bayanan sirri da kuma samun yarjejeniyar yadda girmamawa Abin da za mu kira trust and confidence tsakanin al'umma da jami'an tsaro, wanda ya sa al'umma suka daina ba wa jami'an tsaro bayanan sirri. Akwai bara gurbi da yawa a cikin jami'an tsaro waɗanda in an ba su bayanan sirri suna tona asirin wanda ya ba da waɗannan bayanan. Sannan abu na huɗu, rashin ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan waɗanda aka samu suna da ruwa da tsaki. A harkar Lakurawa akwai waɗanda suke da ruwa da tsaki. A harkar Muhammadawa akwai waɗanda suke da ruwa da tsaki. A harkar Boko Haram akwai waɗanda suke da ruwa da tsaki. A harkar bandit da kidnappers, masu satan mutane don kuɗin fansa, akwai masu ruwa da tsaki a cikin al'umma, cikin 'yan siyasa, cikin masu rawani, cikin malaman addini na Kirista da na Musulunci. Saboda haka bisa wannan dalilan da kuma 'yan kasuwa waɗanda aka sha kama ba ɗauki matakin babu sani babu sabo a yi abin nan da ake cewa to a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro ba. Amma wannan ba ma nufin cewar wato a jami'an tsaron Najeriya ba sa yin wani abu. Suna iya ƙoƙarinsu, amma dama ita harkar tsaro mutum uku ne ke magance ta. Al'umma za ta ba da gudunmuwa kashi 40, gwamnati za ta ba da gudunmuwa kashi 40, sannan su jami'an tsaro su ba da kashi 20 kacal. Don haka kenan ita al'ummar kanta ba ta ba da haɗin kai da goyon bayan da ya kamata, kila bisa dalilan can da na faɗa na rashin tsare sirrinsu idan sun ba da bayanan sirri. Wataƙila bisa waɗansu dalilai wanda ba lallai mana da wadataccen lokaci da zan iya warware su ba. Amma dai ko ma me yake akwai lauje cikin naɗi. Tambayoyi ne guda biyu na kasa magance matsalar tsaro da kuma kasa tantance ƙungiyoyi. Ai tun kafin Lakurawa su bayyana da kimanin shekaru 6 na yi magana a kansu kuma na faɗi za su bayyana. Akwai kuma ma waɗansu ƙungiyoyin na nan waɗanda za su bayyana, banda Mahamudawa, banda Boko Haram, banda ISWAP da sauran makamantansu. Akwai waɗansu wanda za su bayyana wanda kuma suna iya fin waɗanda suka riga suka bayyana yanzu haɗari, matuƙar ba a tashi tsaye an tsaya tsayin daka an yi abin da za a fi daye daga rogo ba.
Farfesa Muntaka Muhammad Usman, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, masani kan tattalin arziki, idan na dagare ka. Matsalar tsaron nan akan alakanta tana shafar abubuwa da dama na rayuwar yau da kullum, musamman batun tattalin arziki. Shin ya kake ganin tattalin arzikin Najeriya zai ɗore in aka yi la'akari da irin wannan matsala da kullum sabuwa ake samu ba tare da tsohuwar ta ƙare ba?
To shi dama tattalin arziki ana ɗora shi akan gundarin zaman lafiya ne. Idan babu zaman lafiya, ba za a iya yin wata harka ta tattalin arziki ba, ba za a iya yin ciniki da cinikayya ba, ba za a iya buɗe kamfanoni da za su yi aiki ba. Duka wa'annan abubuwan da ake magana a kai kamar su noma, su kiwo da sauransu, duk baya yiwuwa in akwai tashin hankali. To saboda haka cewa idan akwai tashin hankali, duk wani tattalin arziki da za a iya yi, wani ayyuka da za su kawo ci gaba na tattalin arziki, ba za a iya yin su ba. To saboda haka shi wannan kanshi zai tauye karsashin tattalin arzikin. Alal misali, idan ba a noma, ba za a iya samun abinci ba, wannan yakan iya kawo yunwa, yakan iya kawo fatara. To duk wannan abubuwa sun ta'allaka ne akan cewa ya za a yi a aje shi tattalin arzikin akan gundarin cewa dole sai an samu yanayi mai kyau wanda cewa ya haɗa da cewa na zaman lafiya ɗin. To abin da ya faru shekaru da suka wuce ya nuna cewa wannan tashe-tashen hankulan da ake da na Boko Haram, na masu satan mutane da kuɗin fansa, duk ya karya tattalin arzikin. Saboda haka idan ka je jihohi kamar su Zamfara, Sokoto da Katsina, za ka ga tasirin wannan saboda fatara ta yi yawa, fatara ta addabi wa'annan jihohin saboda wa'annan abubuwa da suke faruwa na tashin hankali. Abu na biyu da yake kawowa shi tashin hankalin, yakan kawo cewa su wa'anda suke tahiyar da tattalin arzikin za su ɗauke gundarin jarinsu su koma wasu wurare. Shi yasa za ki ga wasu kamfanoni da suke arewacin Najeriya sun rufe sun maida su ko kudancin Najeriya.
Ko kuma wasu ƙasashe na kusa da Najeriya ɗin. To ala kulli halin shi dai tattalin arziki yana da alaƙa da zaman lafiya. Idan ba zaman lafiya, tattalin arziki zai samu tawaya. Haka kuma ake gani kan ƙididdigar da aka nuna ta hukumar lamuni ta duniya, ta nuna cewa saboda wannan tashin hankalin, tattalin arzikin Najeriya zai tawaya shekara mai zuwa da shekara ta gaba.
Akan yi fargaba da hasashen cewa duk wata ƙasa da aka fi samun matsalar tashin hankali ko kuma rikice-rikice takan samu barazanar fadawa matsalar yunwa. Shin a matsayinku na masana tattalin arziki, wani hasashe kuke da shi akan Najeriya a nan gaba, ganin cewa rayuwar gabaki ɗaya ta yi tsada, kuma musamman manoma da makiyaya da yawanci su ne ƙashin bayan samar da abinci, su wannan matsala ta fi shafa ta matsalar tsaro?
To dama a cikin wata ƙasida da muka gabatar a farko-farkon wannan shekarai, mun nuna ƙididdigar da muka yi cewa idan dai ba a samu damar da za a yi noma ba a shekara da ta wuce da wannan shekara mai shigowa, kin ga yanzu ai ana goshin damina. Mutane ya kamata a ce suna gyara gonannakinsu, to amma yanzu ɗin ba za su iya zuwa su gyara gonannakinsu ba. To saboda haka kuma wannan zai sa ba za a samu isasshen abincin da zai isi 'yan Najeriya ba. Abu na biyu shine kuma akwai tsadar rayuwa na shi tattalin arzikin, hauhawar farashi ya sa cewa saboda wannan abun da suke ce ma cire tallafin mai, wanda mu mun ta magana a kai cewa ba cire tallafi ba ne kawai, dai wani abubuwa ne da zalunci da cin hanci da rashawa yasa ba a iya gyara harkar ta yadda man yadda kowa zai samu sauƙi. To ala kulli halin wannan ya sa duka abubuwa sun tashi kusan kashi 24 na hauhawar tattalin arziki da aka yi ƙididdiga da ta wuce, wadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta hidda. To duk wannan yana nuna cewa lallai tattalin arzikin yana cikin masassara.
To Hajiya Hafsat Abubakar Garba Sa'id, Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin tsaro a tarayyar Najeriya, ya ce akwai fargabar ɓullar wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda ko ƙungiyoyi masu tada husuma a Najeriya wanda wala Allah suka fi waɗannan yanzu da muke da su haifar da matsaloli da illa da barazana. A matsayinki na uwa, ya kike ji da wannan matsala ta rashin tsaro, ganin cewa mata da ƙananan yara kusan kullum su ne suke ɗaukar wahalar ƙarshe idan aka shiga kowane irin tashin hankali?
To a gaskiya mu mata dama mu ne muke ɗaukar nauyin kowane abubuwan da suka faru. Amma ni a waje na personally, abin da ya kawo waɗannan abubuwan rashin aikin yi da mutuwar zuciyar mutanenmu da ba sa neman na kansu sai dai su dogara kan wani, da kuma zalunci da son kai. Kin ga na farko dai ni na zauna a Zamfara tun 1969, na san yadda Zamfara take. To daga baya lokacin da aka riga aka ba da jihohin nan, sai zalunci ya shiga ciki. Sai a bi ƙauyuka inda Fulani suke, sai a ƙwace musu gonaki, ko kuma a ce ka je ka kawo takardar gona, in gida gare ka, in gona gare ka, a ce ka kawo takarda. Ba Fulatanin da ya zauna a guri shekara 200, ina zai samu wata takarda da zai nuna cewar eh, wannan abin nashi ne ko kuma na kakansa ne? Babu. Aka dinga ƙwace musu gurare. Sannan akwai lokacin da Bafulatani bai isa ya shigo cikin Zamfara ya yi kasuwanci ba, sai yan abin nan da ake cewa ko yan sa kai da ake cewa sai su kama shi. Ni ina da mutane Fulani a cikin Zamfara da yawa. Idan ka sai da sanuwa sai a kama ka, sai a ce sato ta kai, a ƙwace kuɗin, a yi maka yankan rago. Hajiya, lokacin da abin nan ke faruwa ba irin maganar da ban yi ba. Sai aka ce ni ina kare Fulani saboda ni ba Fulatana ce.
Ban katse ki ba.
Zalunci, Hajiya, yana kawo waɗannan abubuwan.
Ban katse ki ba, zalunci yana kawo waɗannan abubuwan tabbas, kuma kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa ba a gyara kuskure da kuskure. Ko da waɗannan Fulani suna wato zargi ko ikirarin cewa an zalunce su, kina ganin ya kamata su ɗauki makamai su shiga daji su rinka kuma wato yin ramuwar gayya akan mai uwa da wabi? Wani ma lokacin da aka gudanar da wani abun ko haifarsa ba ai ba, iyayensa ma watakila ba su ma je Zamfara ba, wani kuma hanya kawai ya kama, ba ma shi Zamfaran za shi ba, amma.
Sun kama shi sun tafi da shi daji. Kina ganin hakan wato kamar alal misali ya cancanta su yi haka? Ko da an zalunce su a baya?
A'a, ba daidai ba ne. Ni kaina na sha yin magana, waɗanda nake hulɗa da su ma ina musu magana akan wannan, ba daidai ba ne. Ɗaukan hukunci akan laifin da wani yayi ba daidai ba ne. Wannan a zaune take, amma ina gaya miki dalilin da yasa aka soma wannan bala'i. Kin gane ko? Sannan yanzu hannuwan bandit ɗin ya rarrabu, mutane ne da yawa, ba kabila ɗaya ba ce take wannan bandit ɗin. Saboda akwai yunwa, akwai rashin aikin yi, akwai rashin sanin ya kamata, akwai rashin sanin daidai, musamman mu 'yan arewa nan, duk irin tarbiyyar da aka ba mu 'ya'yan arewa mun watsar da ita. Kin gane ko? Ga zaman banza, ba za ka iya sana'a karama ba, kana son kai kuɗi da wuri-wuri. Ba za ka iya neman naka na kanka ba, sai dai ka jira wani ya nemo. Hajiya, dole waɗannan abubuwan za su jawo mana bala'i a arewa.
A ƙasashen da suka ci gaba, ko da mutum bai tashi ya nemi na kansa ba, saboda akwai abin da ake cewa gwamnati ta gari.
Musamman mu a arewa.
Ba kya ganin hakan baya yana da alaka da yadda ita ma gwamnatin ta bar al'ummar ta kara zube? A wasu ƙasashen yau aka haifi yaro, daga ran da aka haife shi har ranar da ya mutu an san da zamansa a wannan ƙasa. Amma a Najeriya ba lallai ba ne bakon da ya shigo ma a san cewa ai ya ma shigo ƙasar.
To hajiya, laifin waye? Laifinmu ne. Mu muka bar shi muka dinga zaɓen mutanen da ba su kamata su shugabance mu ba. Shugabanci Allah ya riga ya shimfiɗa dalilan da zaka zaɓi shugaba. Amma mun tashi mun sa kuɗayi a rayukanmu. Mutumin da bai kamata ya zo ya shugabance mu ba sai ya ba da ɗan abu ne sai a zaɓe shi a ce shi ne shugaba. Wanda bai san mutuncin kansa ba balle ya san mutuncin mutanen da yake mulka. Kin gane ko? Saboda haka dole ne mu canza halayenmu. In an tashi zaɓe a zaɓi mutum na gari, ba a duba mutumin da yake da kuɗi ba, ko mutumin da yake da gidaje, ko mutumin da yake da filaye, a ce shi za a ba shugabanci. A sanya yake zaune da 'yan uwansa a cikin unguwa, a tabbatar cewa yana da gaskiya da riƙon amana kafin a bashi mulkin mutane. Amma muddin muka ci gaba da zaɓen irin wannan tumun daren, to wallahi Najeriya za ta ci gaba da ɓalɓalcewa. Kuma ni har yanzu ban gama dalilin da yasa muke zaune tare ba. Ya kamata a raba, kowa ya koma gidan ubansa. Allah idan aka bar mu a kanmu,